Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Momi kam shiru ta yi tana nazarin abin, sannan ta cire tagumin da ta yi ta ce, "Mu shiga daga ciki kafin daɗin naku ya dawo. Amma kafin nan ina so ki faɗa min gaskiya Munawwara, dan bana son abin da zai zo daga baya ya ɗaga mana hankali muna zaman zaman mu." Tana magana tana tafiya, Munawwara biye da ita a baya har suka kai wajen kayan. Momi ta duka ta ɗauki leda ɗaya, jin da ta yi ba za ta iya ɗaukar ta ita kaɗai ba saboda nauyinta. Hakan yasa ta ce da Munawwara ta riƙe su shiga da ita. Aiko niki-niki suka kama ledar suka kai ɗakin Momi. Sannan suka dawo suka ƙara ɗaukar ɗaya. Bayan sun ajiye ledojin ne, Momi ta koma kicin ta zuzzuba abincin, sannan ta dawo ɗakin ta zauna kan gadon inda Munawwara take zaune ta yi tagumi da hannuwanta biyu ta faɗa zazzarfan tunani. Momi ta kalle ta ta ga yadda duk jikinta yayi sanyi, ta kira sunanta a hankali. Da wata irin muryar tausayi a cikin nutsuwa ta ce, "Munawwara." Munawwara ta ɗago kai ta kalle ta tare da cire tagumin da ta yi. Ta ce, "Na'am momi na." Momi ta sake kiranta ta ce, "Munawwara, ina so ki yi min bayani tsakaninki da Allah. Me kika sani dangane da wannan kayan da wanda ya turo su?" Munawwara kam jikinta ya ƙara yin sanyi kalau, a cikin sassanyar murya ta ce, "Momi, kin san ba zan miki ƙarya ba, ko da a ce ina yin ta. Wallahi abin da kika ji na faɗa shine dai. Sai dai ƙarin tambihi da zan yi miki akan wannan al'amari." Daga nan ta fara yi mata bayanin dukkan abin da ta sani tun daga text ɗin da yake turo mata har chat ɗin da suka yi da shi. Sannan ta ƙara yi mata bayanin abin da zuciyarta take zargi, wato mai motar take gani akan hanya wanda zuciyarta take kai komo akan zatonsa shine Nuruddin ɗin. Momi ta sauke katuwar ajiyar zuciya tsawon ɗan lokaci tana tunani, sannan ta ce, "Dan ƙari, lallai wannan al'amari dole ne a yi bincike. Yanzu ai kina da lambar sa ko?" Munawwara ta gyaɗa kai. Momi ta ce, "To ki kira shi yanzu, ki sanar da shi kin ga sako kin gode, amma iyayenki sun ce ba za a karɓa ba har sai ya faɗa miki wane ne shi kuma ina ya san ki." Munawwara ta jawo wayarta da ke kan gado ta danna masa kira, don wannan shine karan farko da ta taɓa kiransa, don ko muryarsa ba ta taɓa ji ba a kunnenta. Har ta katse bai ɗauka ba, sai a na biyu ne ya ɗauka a cikin murmushin jin daɗi ya ce, "Ina kan hanya, idan na sauka za mu yi magana." Ƙit ya kashe wayar. Munawwara ta kalli Momi da yake a handsfree ta saka. Momi ta ce, "To mu jira shi anjiman kafin daɗin ki ya dawo don mu san me za mu faɗa masa idan mun tashi." Munawwara ta ce, "To Momi." Munara da ke laɓe tana sauraron su ta yi tsil ta shigo da ‘yar fara'arta wadda iyakacinta a fuska, ta nufi kayan tana cewa, "Bari mu zo mu buɗe kayan mu kam mu ɗebe kewar idanuwa." Ta faɗa tana fara buɗe kayan ta fiddo su ɗaya bayan ɗaya. Tana mere baki sai cillo da su take yi ƙasa kamar wadda ta ɗauko kashi, amma fa a zuciyarta sai yaba kayan take yi don dogayen riguna ne irin Arabian gown ɗin nan sun ci kyawu har sun gaji. Stones ɗinsu da aka yi musu ado da shi sai walainiya yake yi. Da after dress na gani na faɗa tare da takalma kala-kala da turarurruka, sai set ɗin sarƙoƙi kala-kala da agoguna tare da awarwaraye. Ɗaya ledar kuma turame ne manya-manya da lesussuka tare da shaddodi gizna-gizna. Har wani ƙyalli suke yi da kamfaloli manya-manya masu maiƙo kamar an shafa musu mai. A cikin tantama Momi ta ɗauki wani set ɗin sarƙa ta duba, bakinta har rawa yake yi ta ce, "Gwal ne fa." Daga Munara har Munawwara da sauri suka yi kan sarƙar suna rigirgen karɓa su gani. A cikin mamaki Munara ta ce, "Wai shi wannan mutumin ko ba shi da hankali ne ni kam? Anya ma wai ba ɗan fashi ba ne?" Momi ta yi mata wani mugun kallo sannan ta ce, "Idan kin san bakinki ba zai dinga faɗan alkhairi ba, to don Allah ki fita kawai. Ke wai shikenan baki da wata magana sai wadda zaki ɓata wa mutane rai?" Ta ƙare maganar ta dare mata wani mugun kallo. Munara ta saki sarƙar da ke hannunta daga tsayen da take ta faɗo a ƙasa, ranta a ɓace ta ce, "A lallai. A dama aka nuna wariya ballantana yanzu? To na yi nan tunda ba a buƙatar ganina, amma fa ba girin-girin ba dai ta yi mai don kwaɗayi mabuɗin wahala ne." Tana maganar tana tafiya har ta fice ta bugo musu ƙofar ɗakin da ƙarfi. Momi da Munawwara suka bi ta da kallon takaici. Munawwara ta yi saurin cewa, "Don Allah Momi, kada ki ɓata ranki a kanta, don Allah ki ci gaba da yi mata addu'a kawai, ko da za a samu sassaucin wannan al'amarin nata." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni na rasa me ke damun kwakwalwarta, shin ita wai bata tunanin abin da take yi bai dace ba ne kullum jiya yau? Ni fa lamarin Munara ya fara bani tsoro wallahi."
Munawwara ta yi ta kwantarwa da Momi hankali har ta samu ta saki, sannan ta mayar da kayan a ledarsu, ta je ta zubo abinci ta zauna a falo tana ci, tana faman kiran lambar Aliyunta, amma ta ƙi shiga. Dole ta haƙura, amma ba don taso ba. Don ta matsu ta ji muryarsa sannan ta san halin da yake ciki. Har maraice Momi da Munawwara suna jiran tsammanin kiran Nuruddin amma shiru har lokacin da Dadi ya dawo. Tun daga korido ya fara ƙwallawa Munawwara kira saboda ko da ya ga motar shi ma kansa sai da ƙirjinsa ya buga saboda ya san motoci sosai. Dan a duba ɗaya zai iya tantance price ɗinta. Kasancewarsa mai hulɗar saye da siyarwa na motoci saboda sana'arsa kenan ya siyi mota idan wani ya gani yana so ya saida masa saboda tsabar gogewarsa akan harkar. Shi yasa idanunsa suna kyallawa suka hango ta hankalinsa ya tashi. Dalilin da yasa ya kasa haƙuri kenan har ya tambayi mai gadi. Aiko shi ma bai yi ƙoran baki ba wajen yi masa bayanin cewa kyauta ce aka yi wa Munawwara. Shi yasa yake ta kwala mata kira tun kafin ya shigo hankali ya tashi. Aiko Munawwara ta fito a kicin inda suke girkin dare da Momi. Jikinta yana rawa, gabanta yana faɗuwa ta ce, "Gani Daɗi." Dadi ransa a haɗe ya ce da ita, "Uban waye baki waccan tsadaddiyar motar?" Jikinta yana rawa ta fara magana tana inda inda. Momi da ke fitowa daga kicin ɗin ta ce, "Wai wani ne wanda yake son tafa shine ya aiko mata da ita kyauta ɗazu." Dadi jikinsa har rawa yake yi wajen faɗin shi ɗan mahaukaciyar ina ne da zai bata kyautar motar da kuɗinta za su kai 2 miliyan. A tare Momi da Munawwara suka dafe ƙirji sannan suka haɗa baki wajen faɗin miliyan 2. Dadi bakinsa yana kumfa ya ce, "Wallahi tun kafin ku jawo min fitina ku mayar masa da kayansa don ni babu ruwana. Don ko ni duk harƙallata ban taɓa taka irin ta ba balle ita. Don haka duk hanyar da kuka biya bata ita to ku bi ku mayar masa da abinsa salin alin. Don ni kan wallahi babu ruwana." Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ya wuce tare da gyara zaman babban rigarsa ya yi sama ya fara hawa step ɗaya biyu ya waigo ya ce, "Tukunna ma dai ɗan gidan uban waye a garin nan da zai miki irin wannan kyautar?" Bakin Munawwara yana rawa ta ce, "A can gaban layinmu nake ganin yana ajiye motarsa daidai wajen wani mai shago." Da sauri Dadi ya ce, "Me sunansa kuma ɗan wane garin ne, sana'ar me yake yi?" Momi ta yi saurin faɗin, "Ke Munawwara, ki kira shi a waya ki ce da shi mahaifinku yana son ganinsa sai ya yi masa bayani da kansa shi ya fi." Munawwara ta ce, "To." Jikinta har rawa yake yi ta bar wurin. Munara ta bi ta da harara sannan ta ƙaraso cikin falon ta zauna idanta akan Dadi ta ce, "To ma waye sani wai ko ɗan damfara ne Dadi, miliyan 2 fa cap ɗijan. Wai ko dai ma ɗan mafiya ne Dadi, shi yasa yake so ya siye ta da kuɗi ya je ya yi tsafi da ita ya samu wasu kuɗaɗen." Dadi ya juya ya ci gaba da tafiyarsa ya ce, "Ko ma dai menene bala'in da suka janyo ya tsaya iyakansu." Momi ta bi shi da kallo har ya shige ɓangarensa sannan ta dawo da kallonta ga Munara. Suna haɗa ido ta tashi sumi-sumi. Ta shige ɗakin su ta rufe ƙofar tana ɓaɓɓaka dariya. Munawwara kam tana shiga ɗakin Momi ta ɗauki wayarta ta fara kiran Nuruddin ɗin. Ta yi kira ya kai biyar tana ringin amma bai ɗauka ba. Sai gashi ya turo mata text ta cewar yana busy ne zai kira ta daga baya. Babu shiri ta jefar da wayar akan gadon ta ce, "Oh my God. Shi kam wannan mutumin busy dai busy dai." Momi ta shigo ɗakin a rikice ta ce, "Kin kira shi?" Munawwara cikin damuwa ta ce, "Na kira shi ya ce wai in jira zai kira ni anjima." Momi ta kai zaune babu shiri ta ce, "Allah ya fishe mu a cikin wannan jidali da ya jajibo mana. Muna zaman zaman mu." Munawwara ta ce, "Amin Momi." Basarake kam duka wannan kirar take yi masa suna kan hanyar shiga garin Abuja ne. Shi yasa yake son sai ya je gida ya huta sannan ya kira ta. Wani kantame man katon gida na ga ƙofar ta nufa, wanda ko gate ɗin shigowa kawai biyu ne, wanda ko na farkon akwai masu tsaron gate ɗin sun kai mutum 20. Sai gate na biyu inda shi kuma yake da mutanen da za su kai 10, duk sanye suke da uniform iri ɗaya, wanda na kasa tantance su wane ne, hadiman gidan ne ko kuwa masu gadi. Shigar su gate na biyu ne na ga gidan ya kasu part part har guda biyar. Abun mamaki kowane ɓangare idan ka kalla zaka ɗauka cewa gida ne sukutum, domin kuwa basarake ko da ya shiga part ɗin farko ne na gano hakan, saboda ƙato ne na gaske mai sama da ƙasa ɗauke da ɗakuna barjik. Tun daga bakin wani ƙaton falo ya fara kiran sunan Kakale 'yar tsohuwa har ya kai tsakiyar katon falon wanda ya sha kayan alatu iri daban-daban wanda tsayawa faɗin su ɓata lokaci ne. Aiko sai ga Kakale da Ummi sun fito kowanne daga nasa ɓangaren, inda Kakale take dogarawa da wata 'yar ƙaramar sanda mai shegen kyau tana ƙoƙarin ƙarasowa wurinsa.
Shi ma da sauri ya isa wurinta, yana zuwa ya rungume ta yana farin ciki. Ummi ta tsaya tana kallon sa, fuskar ta cike da fara'ar ganin tilan ɗan nata. Kakale kam saboda murnar ganin sa har da kukan farin ciki. Basarake ya dinga lallashinta da daɗaɗɗen maganganu har ya samu ta yi shiru. Sannan ya samu damar gaisawa da Ummi. A cikin farin cikin ganin juna suka baje a nan falo, yana cin abinci suna hira har ya ƙare. Sannan Kakale ta fara magana da cewa, wai kai baka ga ka fara tsufa ba ne? A ce shekara 5 kana zaune babu mata? Ka fa yi wa kanka faɗa Aliyu, don Allah ma sai yi maka hisabi da gangar jikinka, saboda Allah kai fa ba saurayi ba ne. Amma a ce har yanzu ka kasa auruwa, haba ga danga, in dai kuma ba so kake yi ƙasa ta shafe ido na ba tare da na ga abin da zaka haifa ba. Aiko ta fashe da kuka, hankalin Ummi ya tashi ta fara lallashinta. Aliyu kam shiru yayi yana kallon ta yana yar dariya, dan inda sabo ya riga da ya saba da rigingimin Kakale. A cikin kukan ta ce, yanzu ina wannan yarinyar da ka haɗa mu da ita muka gaisa? Basarake yana dariya ya ce, tana nan, me za ta yi miki? Kakale ta ɓata fuska irin ba wasa ɗin nan ta ce, to ni zan je da kaina har gidansu in nema maka aurenta tunda kai ka mayar da abin wasa. Basarake yana dariya ya ce, to fa, ashe in yi kwanciya ta sai dai in ga an kawo min mata kawai. Kakale ta ce, tunda ka kasa ai ni sai in fito da ƙarfi na, tunda na ga idan ban yi da gaske ba tsofewa za ka yi a haka. Ɗan nuna min hotonta ma dai in gani. Shin muryarta da na gani ta yi daidai da ita ko kuwa dangin dumɓari ce? Basarake yana dariya ya shiga neman hotunan Munawwara. Aiko sai gashi ya ci karo da wani hoton Munara. Dan bai san ma yana cikin wayar ba saboda ya goge su gaba ɗaya. A take ransa ya ɓaci, ya ɗan sunkuyo saitin Kakale ya ce, kinga duba min wannan ki gani, ai za ta yi ko? Kakale ta janyo glass ɗin da ke ƙara mata ƙarfin gani ta saka, sannan ta karɓi wayar tana ɗora idonta akan hoton Munara ta ce, ya salam, wannan fitsararriyar fa, kana ganin wannan daga idanuwanta a tsaitsaye, ka san za ta yi tsiwa sosai. Mu'azatu, duba min ita ki gani. Ta miƙa wa Ummi wayar tare da maka masa harara ta ce, wannan ƙyalƙyalin banza ce fa. Basarake ya ƙume dariyarsa. Ummi kan bata aibata ta ba, sai dai hararanta yarinyar bata yi mata ba, saboda rashin kamun kan da ta nuna a jikin hoton. Jiki a sanyaye ta miƙa masa wayar, Basarake ya yi murmushi sannan ya janyo hoton Munawwara inda ta yi rolling ɗin gyale a kanta. Kamilar fuskar ta fito raɗau a ciki, ya miƙa wa Kakale wayar ya ce, wannan fa. Kakale ta ƙura wa hoton Munawwara idanu sosai, sannan ta ɗago ta kalle shi ta ce, sai na ga kamar fuska ɗaya ce da mai waccan hoton, koko idanuwa na ne. Basarake ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, eh, fuskar su ɗaya, amma wannan ita ce wadda zan aura insha Allah. Sunanta Munawwara, ita ce wadda na haɗa ku a waya kuka gaisa. Ta ma bani saƙo ta ce na kawo muku. Jiki a sanyaye Kakale ta ƙara kallon hoton sannan ta ce, to dai ita wannan kam na hango nutsuwa a tattare da ita, sai dai ina jin tsoron kada a ce ita ce waccan fitsararriyar mai ido a tsakarka. Basarake a take ransa ya ɓaci saboda tuno zagin da ta ɗora wa Ummi. A cikin rashin walwala ya ce, kama ce kawai amma ba ita bace. Kakale ta miƙa masa wayar ta ce, saboda me zaka ce ba ita bace kama ce? To ta yaya har suka yi kama haka? Basarake ya farzar da iska a bakinsa sannan ya ce, tagwaye ne Kakale, na so in bar komai sai na kammala basajar da nake yi, amma wajibi ne in fayyace muku komai ko dan in cire muku kokwanto a ranku. Munara da Munawwara 'yan biyu ne masu kama da juna. Wannan fitsararriyar da kuka gani ita ce na fara haɗuwa da ita, sai gashi na gano halinta ya sha bamban da nawa. Sannan a hankali ina bibiyar su, sai na gano wannan ta hoton ita ce daidai da rayuwata. Kakale da Ummi suka zaro idanuwa. Kakale tana hararsa ta ce, ta ya za ka haɗa son tagwaye wuri ɗaya? Kar fa ka je ka haɗa yaran mutane rigima. Ka fita sabgar su duka, ka samo wata ka aura yafi. Basarake ya ƙura wa hoton Munawwara kallo a cikin wata kasala da ta ziyarce shi ya ce, ina son ta sosai Kakale, saboda kyawawan halayenta da ke ma idan kika ji zaki so ta sosai. Jiki a sanye Kakale ta ce, ina da tabbacin ba za ka yi abin da zai janyo shigar mu a matsala ba, amma duk da haka ina ji maka tsoron haɗa son mata biyu, matan ma kuma waɗanda suka fito ciki ɗaya. Basarake ya ce, ki kwantar da hankalinki Kakale, insha Allah babu abin da zai faru, ku dai taya ni da addu'ar Allah ya zaɓa min mace ta gari. Sai a lokacin ne Ummi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, Allah ya yi maka zaɓi mafi alkhairi. Dukkaninsu suka amsa da amin. Sannan ya tashi ya nufi gidansa inda shi ma yake ɗaya daga cikin fat biyar ɗin da ke gidan. Zuciyarsa cike da fatan komai ya zo masa da sauƙi, dan fashi babu gudu babu ja da baya, sai ya farauto munawunsa matuƙar ta cinye jarrabawar da yake kan yi mata. Aiko bayan ya yi wanka ya yi sallolinsa ne ya kira abokinsa Nuruddin yana tambayarsa yana ina ne ya zo ya same shi.
Shi ne yake sanar da shi ai ma yana kan hanyar zuwa gidan nasa. Yana kashe wayar ya kira munawansa domin ya sanar da ita ya sauka lafiya. Ai kuwa suka lintsime sai hira suke yi ta masoya. Saboda yini ɗaya da suka yi, jinsu suke yi kamar sun shekara ba su haɗu ba. Minti 10 a tsakani sai ga sallamar Nuruddin, sanin da yayi gidan na goro ne shi yasa bai tsaya jiran komai ba, ya shiga katon falon da ke tsakiyar gidan ya zauna. Yana danna masa kira akan kira ya fito gashi ya zo, yana waya da Munawwara ne ya ga kiransa. Da sauri ya miƙe tare da yin sallama da ita akan zai kira ta da ya ƙare wani uzuri, sannan ya fito cike da farin cikin jin muryarta da yayi. Ko da ya fito da murmushi akan fuskarsa ya isa wurin Nuruddin ɗin. Ya ba shi hannu suka gaisa. Nuruddin yana yi masa dariyar shakiyanci ya ce, "Honin Munara angon Munawwara, wallahi ka kiyaye ranar da masifaffiyar budurwarka za ta gano ka, dan ranar mai karɓar ka ma sai ya ji jiki." Ya ƙare maganar tare yin wata 'yar dariya, shi ma basarake yana dariyar ya ce, "Ai tare za mu raba dukkan abin da ta tanadar min da kai, dan kai ma ka shiga rigimar. Yanzu ma haka dalilin da yasa na kira ka kenan, domin naka aikin ne zai fara daga yau, amma fa sai ka iya takunka." Nuruddin ya zaro ido waje yana dariya ya ce, "Rufa ni ka saya ne, kar ka sa masifaffiyar budurwarka ta tsokane min idanu saboda shegen kishinta, don wannan jarababbiyar yarinyar wallahi komai za ta iya aikatawa a kanka. In ba so kake ka yi wa Aisha asara ba." Basarake yana ‘yar dariya ya ce, "Matsoraci fa baya zama gwani, saboda haka ka saurare ni da kyau ka ji bayanin da zan yi maka, dan ya zama dole fa kai ne za ka yi aikin saboda amfani da nai da sunanka." Nuruddin ya gimtse dariyar da yake yi saboda yanda ya ji ƙirjinsa ya buga. Basarake ya so ya yi dariya amma ya basar. Kai tsaye ya fiddo wayarsa aljihu, ya shiga neman chat ɗin da ya yi da Munawwara, ya miƙa masa wayar. Jiki a sanyaye Nuruddin ya zura hannu ya karɓi wayar, sannan Basarake ya ce da shi, "Karanta chat ɗin zaka gano abin da nake nufi." Nuruddin ya mayar da kallonsa akan wayar sannan ya fara karanta chat ɗin. Yana kawowa a daidai inda Basarake yake sanar da ita sunansa Muhammadu Nuruddin, ya ɗago kansa da sauri ya kalle shi. Basarake ya yi wani munafikin murmushi tare da gyara zamansa, ya za kafa ɗaya kan ɗaya ya fara girgiza kafar, alamun babu sauƙi a cikin duka wata magana da za ta fito a bakinsa. Nuruddin bakinsa yana rawa ya ce, "Me manufar saka sunana a cikin wannan issue ɗin?" Basarake a take ya haɗiye murmushinsa ya zama so serious ya fara magana kamar haka. "Na saka sunanka ne saboda ina so na yi amfani da kai in cimma manufata, wadda da ita ne nake son in ƙara gano gaskiyar soyayyar da Munawi take yi min. Yanzu haka na aika mata da sako amma da sunanka, saboda haka yanzu zan kira ta sai ku yi waya. Sai na ji abin da kuka tattauna sannan in haɗa target ɗina na gaba. Saboda haka don Allah abokina ka bani haɗin kai, kada ka bari ko da wasa a gane ba ni ba ne kai, please and please. Na zaɓe ka ne saboda na san kai ne ka fi cancanta da hakan, da fatan ba za ka watsa min ƙasa a ido ba." Nuruddin ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na san wane ne kai Aliyu, kuma ka san dukkan abin da ka nema a wurina ba zan taɓa ƙin yi maka ba, matuƙar abin ba na saɓa wa mahaliccinmu ba ne, wanda na san ko kusa kai ma ba za ka aikata hakan da gangan ba. Saboda haka na ji na amince zan baka gudunmawa ta daidai yadda kake buƙata. Yanzu fayyace min komai, na yi alƙawarin yi maka koma menene." Basarake ya yi murmushin jin daɗi domin ya san dama can ba zai ƙi amsa ba. A taƙaice ya fayyace masa dukkan abin da yake nufi da abin da ya sa a gaba da matakin da zai ɗauka a gaba idan gaskiya ta bayyana. Nuruddin ya jinjina masa tare da yi masa kirari. Aliyu Haidar basaraken ƙasar Agadas, Ali mai aikin gidan daɗi honin Munara angon Munawwara. Kai a gaishe ka Muhammadu Nuruddin. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, suna cikin dariyar ne kiran Munawwara ya shigo wayarsa. Amma ita Nuruddin ne ta kira saboda Momi ta matsa mata akan ta ƙara kiransa tunda shi har lokacin bai kira ba. Aiko suna ganin kiran gaba ɗaya suka tsayar da dariyarsu saboda dama wayar tana hannun Nuruddin ɗin. Shi yasa yana ganin an saka heartbeat ya gano Munawin basarake ce, kuma da layin ne wanda yake a matsayin na Nuruddin. Ai kuwa yana nuna masa yayi umarni da hannu akan ya ɗauka. Aiko ba ɓata lokaci ya ɗauka, zazzakar muryarta da ya jiyo ya sa shi nutsuwa babu shiri. A can ɓangaren ta kuma wani daɗi ne ya ziyarce ta sosai, don gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta daga ita har Momi. Saboda bambamin bala'in da Daɗi ya rufe ido yana ta yi har lokacin, shi yasa Momi ta matsa sai an kira shi. A hankali ta ce, "Ɗazu saƙonka ya zo kamar yadda ka faɗa, sai dai Daɗi ya yi faɗa sosai da ganin saƙon, shi yasa ya ce ka zo yana son magana da kai. Ka san tun farko sai na sanar da kai akwai matsala amma ka yi biris da zance na, saboda haka ka zo yana neman ka."
Domin ka yi masa bayanin komai da kanka. Nuruddin yana murmushin da iyakacinsa baki ya ce, "Okay, babu damuwa, ki jiraye ni nan da kwanaki 2. Insha Allahu zan zo, kada ki samu damuwa. Komai kika ga na yi miki, na yi ne kawai don san da nake miki, saboda kin ji Hausawa sun ce tukuicin so kyauta ne. Na gode sosai da kulanin da kike yi." Kit ya ji ta kashe wayar saboda ita gaba ɗaya kanta ya kulle saboda rigima da take ganin ya ƙara jefa sa tsakanin su ita da Momi da kuma Dadi da Munara. Don tun lokacin Munara sai jefanta da jafa'i kala-kala take yi, har sai da Momi ta so dukanta, ita ce ta hana don gudun tashin wata sabuwar tarzoma tsakaninsu da Dadi. Nuruddin da Basarake suka kalli juna suka yi murmushi. Basarake ya ce, "Shikenan, komai yayi daidai, ni ma a ranar nake so in koma, Allah ya shige mana gaba." Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar, sannan suka yi sallama. Nuruddin ya tafi, zuciyarsa tana ta kai komo akan wannan badakalar. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.